Jami'an tsaro sun kama Bello Bodejo a Jalingo tare da miƙa shi ga Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta EFCC domin ci gaba da bincike. Ya ce har yanzu ba a sanar da iyalinsa laifin da ake zarginsa da aikatawa ba bayan an kai shi Abuja. Hadimin ɗan takarar ya zargi wasu manyan jami'an gwamnati da 'yan siyasa a Taraba da shirya kamun domin hana shi shiga tantancewar APC. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah, Bello Bodejo, ya shiga wata matsala bayan jami'an tsaro sun cafke shi a jihar Taraba. An kama Bodejo ne wanda yake neman takarar sanatan Taraba ta Tsakiya ƙarƙashin jam'iyyar APC a Jalingo da ke jihar. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an tsaro sun cafke Bodejo ne bayan ya isa filin jirgin saman Ɗan Baba Suntai da ke Jalingo a daren ranar Alhamis. Daga bisani jami'an tsaro sun miƙa shi ga Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta EFCC a Najeriya domin ci gaba da bincike. Mataimakinsa, Malam Umar, ya ce an ɗauke shi zuwa Abuja bayan kama shi, inda aka miƙa shi ga hukumar EFCC domin ci gaba da gudanar da cikakken bincike. Ya bayyana cewa har yanzu iyalan Bello Bodejo ba su san irin laifin da ake zarginsa da aikatawa ba, lamarin da ya janyo damuwa a tsakanin magoya bayansa. Malam Umar ya yi zargin cewa kamun yana da nasaba da yadda Bello Bodejo ke samun karɓuwa a siyasar yankin sanatan Taraba ta Tsakiya. A cikin bayanansa, Malam Umar ya ce, "Yayin da nake magana da ku yanzu haka, ana dab da kammala tantancewar masu neman takarar gwamna da kujerun majalisar dattawa da ta wakilai, kuma manufar waɗanda suka shirya kama shi ita ce hana shi shiga aikin tantancewar." Sannan ya kuma zargi wasu manyan jami'an gwamnati da 'yan siyasa a jihar da hannu wajen shirya kama shi domin hana shi shiga tantancewar 'yan takarar kujerun gwamnoni, sanata da 'yan majalisar wakilai. Rahotanni sun nuna cewa ana ci gaba da gudanar da tantancewar 'yan takarar APC yayin da magoya bayan Bodejo ke nuna damuwa kan makomar takararsa. Kazalika ya kuma zargi wasu manyan jami'an gwamnati da 'yan siyasa a jihar da hannu wajen shirya kama shi domin hana shi shiga tantancewar 'yan takarar kujerun gwamnoni, sanata da majalisar wakilai. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.